Za a sake wa'azi, yana ta cin bashi, yana ta rigima, ya zo ya sake sanya wata wai rigar da aka gan shi da wai wannan bai kai ya hau mimbari ba. A'a, ya je yawo kawai zai rinka a wurin wa'azi, yana yawo da riga ana kallon shi kamar maroki, yana gogayya da irin waɗannan riguna. Ranar da ya kai ya hau mimbari, wanne irin gogayya kuma zai yi? Sau da haka ana wato ina son ku fahimci abin da ni nake kuka ne. Mustaqbal ɗinmu ne, future ɗinmu ne ake rusa mana. Don waɗannan ɗaliban aka gina mana tunaninsu a yadda ya dace ko nan gaba irin waɗannan gine-ginen na Darul Hadisi a kowane anguwa za su tashi su. Kun ga mun ci gaba kenan. Amma duk wanda aka gina shi akan ya canza riga, ya canza mota, ya ƙara amare, ya kaza, wallahi tallahi jama'a, ba abin da zai ƙara wa jama'a wallahi sai musiba a duk anguwar da yake ciki, ba zai kawo alheri ba. Shin a irin wannan zamanin ne, zamanin da za mu kashe kuɗi a riga ko a takalmi ko a handset ko a agogo? Ba irin wannan zamanin ba ne. Zamanin da musulunci yana cikin ƙasƙanci da wulaƙanci, zamanin da muna fuskantar barazanar mu kwanta mu mutu 'ya'yanmu su yi ridda saboda ba mu musu tattalin komai ba, batattu kafirai kuma sun yi tattalin komai. Ku tuna nan muke magana nan jiya a wurin taro, a daidai lokacin da musulmi ba sa gina makarantun boko da sunan musulunci, kafirai suna gina makarantun boko da sunan kafirci. To sannan kuma musulmi suna gina makarantun boko da sunan kafirci. Ina son ku ga, ina son kowa ya suranta a kwakwalwar shi abin da yake damuna. Mu ba ma gina makarantar boko da sunan musulunci, kafirai na gina makarantun boko da sunan kafirci. Kun ga ta nan an ci mu ko? To sai kuma musulmi su gina makarantun boko da sunan kafirci. Da wanne aka babu? Da musulmin ko da kafiran? Sannan kar ku manta, nan gaba duk wata makarantar islamiyya sai an rufe ta, nan gaba duk wata makarantar hadda sai an rufe ta. Ba baki nake mana ba, mustaqbal nake gaya mana. Kenan nan gaba makarantun boko ne kadai za su zama existent, su kadai za su wanzu. Sai aka waye gari musulmi ba ku da makarantun boko da sunan addininku. Kai, barin gaya muku, duk makarantun kiristoci da aka ƙwace ko za a mayan musu da abebansu. Ba alkawari nake muku ba, ai haƙuri tukuna, ba alkawari nake muku ba, amma ku ba da lokaci daga sanda aka gama zaɓe 2015, duk makarantun missionaries da aka karɓe, kamar St. Teresa, kamar Mayanka, kamar Methodist, wadda mu Hausa ake ce mata Methodist, waɗannan makarantun da makamantansu a Sabon Garin Zaria, akwai su a Kaduna, akwai su a Akwa Ibom, akwai su a Cross River, akwai su a Lagos, akwai a ko'ina da aka kakkarɓe na kiristoci. Za a dawo duk za a mayar musu. Amma a lokacin da aka karɓe fa, gwamnatin Najeriya ta sai makarantun ne a hannunsu, kuma ta saya ne da farashinsu, sai yadda suka ga dama suka faɗa, sai yadda suka ga dama suka faɗa, haka aka siya. Amma yanzu an tashi mayar musu, za a mayar musu da su ne kyauta. Shine misalin da wannan yake cewa ga makarantar Mayanka, dama a cikin coci take, ga ta nan yanzu an fara mayan musu. Wannan marare ne, ba a yi komi ba ma. Za a waye gari nan gaba duk wata makarantar islamiyya za a ce makarantar 'yan ta'adda ce. Sai a ce ai ga gwamnati ta gina makarantun allo na addinin musulunci, don haka ya isa. Kenan ashe yanzu musulmi in suna da basira, ba makarantar islamiyya za su gina ba, makarantar boko za su gina, amma sai su ce with the Islamic background, sai su ce amma ta musulunci ce. Domin kiristoci nan gaba abin da za a zo kenan, makaranta haka za sai a ce amma ta Christianity ce. An yadda kuma ku yi, sai ku ba ku yi ba. Ok, ku kuma da kuka tashi sai kuka ɗibo suturu da al'adu da waƙoƙi Da komi na Kiristoci sai kuka kawo kuka zuba, wai dan a ce ku masu sassaucin ra'ayi ne za a faɗi. To kun ga duk wannan magana da ne muƙaddima ce, me nake nufi da ita? Ita ce magana ta da na faɗi a ɗazu, muna fuskantar barazanar mu kwanta mu mutu 'ya'yanmu su yi ridda, saboda nan gaba ba makarantar Islamiyya, nan gaba babu makaranta ta hadda. To zai zama nan gaba babu makarantar boko ta addini kenan na Musulunci. Zai zama the only makarantun boko su ne ko dai makarantun boko na Kiristoci. Gwamnatin Najeriya ta yarda da wannan. Da haka duk musulmi yanzu in yi makaranta, in ya sa irin yadda na sa ɗin nan, gwamnati ta gani ba ta da matsala da shi. Makaranta ta kaza ta boko, amma with the Islamic background, baka da matsala. Ba wanda ya isa ya ce maka wani abu with the Islamic background. Amma in ka sake a wannan makarantar Sayyidatuna Aisha litahfizul Qur'an, wallahi zaka zo ka rufe ta kai da kanka, ko kuma ka gudu, dan za a zo a kewaye ta, a zo a ce wannan makarantar ta 'yan ta'adda ce. So in baka da fasaha zaka zama wawa. To in kuka fahimci wannan maganar kenan, za a wayi gari ran da 'ya'yan musulmi a arewacin Najeriya waɗanne makarantun za su rinka zuwa? Ko dai makarantun Kiristoci na boko, ko makarantun musulmi na boko waɗanda aka ɗabi'antar da su ɗabi'ar Kiristoci. To shi kenan, menene mustaqbal na imanin waɗannan 'ya'yan kenan? Ga su nan ana kawo mana su daga makarantun ma fa. A yanzu za ka ga babu ruhin addini tattare da su ko kaɗan. Ko kaɗan ba ruhin addini tattare da su. Yaro ne an kawo shi, bai san addinin Musulunci ba. Ka tsaya a gaban shi kana turanci, ya yadda ka iya turanci, amma har yanzu yana kallon ka bagidaje. Saboda me? Saboda kana da gemu. Saboda inda ya nursery da primary babu mai gemu a makarantar. In an nuna mai gemu a hoto ma dariya ake mishi. To abin da nake so in ce, ina fa yi muku maganganu ne ina haɗa su da junansu. Ina son ku tsaya ku yi nazari. Su waye za su gina mana makarantu irin waɗannan? Waɗannan malaman da suka tsufa, waɗannan ku rabu da su. Ba abin da ke cikin tunaninsu yanzu sai kowa yana so ya tara kuɗi ya mutu ya bawa 'ya'yan shi da matan shi su raba. Ba wanda yake tunanin Musulunci. Su wane ne muke sa rai? Su ne irin ku matasa. To ko kuma sai aka ɓata tunaninku. Sai ka je wurin wa'azi, sai ka ga yaro ɗan shekara 25 ya sa babban riga ta dattawa a Sakkwato 'yan shekara 70. Sai ka je Sakkwato ma za ka ga irin wannan. Ya tafi yana haka, yana bankarewa. Wai shi malam lafiya? Kira maka ka cire wannan kayan banza. Kana yawo da buyagi bola kawai sun mai da kai dan iska, dan oda, mahaukaci. Sai ka ga matashi wai ya sa riga a wurin wa'azi yana yawo. Kuma sai kara nan ya ɗauke shi hoto. Suna ma a ɗauke shi hoto. Haka. Saboda ya wallahi ko abin da suke kenan. Ka taɓa ganin wanda ya sa tsohuwar riga yana da sha'awan hoto? Babu. Ka sa tsohuwar riga ka kan ba fata kake a marmaza ma kada kamara ta ɗauke ka ba. To kuma abin da zaka ce, nan da wata guda za a sake irin wannan wa'azin. Nan da wata guda za a sake irin wannan wa'azin. Nan da wata guda za a sake irin wannan wa'azin. In ka je ka bincika sai ka ji an ce ana bin shi 300,000 bashin mai bashin riguna. A daidai lokacin da ana bin shi a Tudun Wada ko ya tafi cikin Zaria kuma ya je ya sake karɓe saboda akwai wani wa'azin a gaba. Abin da nake cewa yanzu, wannan an lalata mana matasa ko ba a lalata su ba? An lalata su. Yanzu ba izza ba ce ɗalibin ilimi a ce ana bin ka bashi na me? Na littafi. Ya ce dama nan za su kare. Amma kana ɗalibin ilimi ana bin ka bashi, ka je ka ciyo mai ka ciyo atamfofi, za ka ƙara aure. Ana bin ka bashi, me yasa ya je ya siyo takalmi mai hancin kare? Ina gaya muku wannan observation ne da na yi, ba inda na karanta, na tsaya na yi dirasar matasanmu ne. Kuma ina da yaƙinin aka ci gaba a haka ko babu inda za a je. Na shiga cikin kasuwar Kurmi wata shekara, ina jin 2008 ko 7.
Na dawo daga Sokoto, na sauka a jirgi a Kano, sai na biyo kasuwar Kurmi, sai na zo na sai littafai na kusan 200,000 ko 200,000 da wani abu. Sai wani dattijo, Alhaji Habu, sai ya ce, "Wallahi ka gode wa Allah." Ya ce, "Duk sa'o'inka sun kwanta dama." Na ce, "Kamar suwa?" Ya ce, "Duk waɗanda kuke zuwa siyan littattafai nan wajen shekara 20," ya ce, "gaba ɗaya yanzu wanda ya zan yana da wani littafi mai haske ma, fito mana da shi yake yana cefane." Ya ce, "Har yanzu kana sayan littafi?" Na ce, "Har yanzu." Ya ce, "Wallahi ka gode wa Allah." Ran nan wasu sun zo wurina daga Kano, ashe daga ciki akwai kanin shi. Sai da suka koma yake abin nan, sai bugo min waya da daddare, ya ce, "Ka tuna magana da na gaya maka?" Ya ce, "Ka sake gode wa Allah." Ya ce, "Duk sa'o'inka sun kwanta dama, yanzu abinci ake nema kawai a ci, ba a magana bincike ko ba babu babu." Me yasa? Saboda an kauce wa siratul mustaqim. Ina son ku gane wannan kawai shine, in ka biye waɗannan malaman za su kai ka su baro ka. Ka mallaki littafi, kai karatu, abin da baka fahimta ba ka nace ka fahimta, saboda mahallin kai ka fahimci abin ne. Amma sai su ce maka ba ta wannan ake ba. Na haka sai malami ya tsaya yana wa'azi awa ɗaya, sai ka ji wannan labarin duniya yake kome bai da wani ma'ana, babu ayoyi, babu hadisai, baya kawo maka shawahid daga waƙoƙi, baya kawo maka hujjoji daga littafai, baya kawo maka waɗannan, babu waɗannan, babu su a cikin wa'azozinmu. Wa'azozinmu sun koma ba su da bambanci da laccocin Gambo Sawaba da na Aminu Kano. Sai misalai kawai da menene ake a ƙasar Ingila, menene ƙasar Saudiya, a ƙasar Czechoslovakia me ake. Wannan labaran duniya ne, wanda ke sauraron BBC zai iya yin su. Amma abin da muke so, in kai magana sai ka kawo aya, sai ka kawo hadisi, sai a ji ka cike da wani baiti na waƙa, sai a ji ka kawo wata magana wani malami cikin magabata, a duba littafi kaza, ɗalibai ku je ku duba littafi kaza, sai a ji ka kawo tarihin wani imamu, sai a ce ka duba Siyar A'lamin Nubala. Ɗalibanmu ba za su iya haka ba sai in sun yi karatu. Malamanmu ba za su yi haka ba sai in suna samari sun yi karatu. Kamar yadda na gaya muku, waɗannan maganganun shimfiɗa ce ne muku. Mutum irin Ibn Taimiyya, za mu ji ya ce bayan tsawon bincike da ne, cikakken bincike da leƙe-leƙe da ne, ashe su Ibn Taimiyya ma karatu suke. Ibn Hajar sai ka ji ya ce, "Alimtu hadha bil istiqra", na gane wannan abin ne bil istiqra. Ma alladhi ya'ni bil istiqra? Yani kafarat al qira'a, yawan karatu. Sai ce na gano haka ne saboda yawan karatu. Irin su Ibn Hajar suna yawan karatu. Sai ka je ka samu malamanmu a zaurukansu, me suke yi? Kokari yake, ya je falon yallaɓaiwa na ya ga saitin wasu kujeru, sai kira wani yaro, daga ina yallaɓai ya siyo kujerun? Na ce daga Dubai. Wai shi ma yana malami, wai shi ma sai ya mai da falon shi irin falon wannan dan siyasa. Akwai wani babban sarki a ƙasar nan, abokina ne. Wata rana ya taɓa aiko mini da kuɗi ₦100,000 garin nan. Ya ce, "Na menene?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "'Yan iska sun kewaye mu." Kun san waɗanda yake nufi da 'yan iska? Wasu malaman ahalin sunna ne. Ya ce, "'Yan iska sun kewaye mu, muna ɗiban kuɗi muna basu, suna gasa da mu a riguna da takalma da muke sawa." Ya ce, "Ashe mu ba mu san cewa addini kake wa aiki ba." Ya ce, "Sai mu bakka babu ko kwabo." Na ce wanda ya aiko ɗan uwan shi ne, ko kwana 7 bai yau da zuwa gidana nan ba ma. Ya ce, "Alhaji Hassan, ba zan karɓa ba." Ya ce, "Wallahi malam, sai ka karɓa." Ya ce, "Ni na je na bashi labarin irin ayyukan da kake, na san cewa 100,000 ko takalmi bata isa taimaka ba, amma ce amma wallahi sai ka karɓa." Ya ce sarki ya ce an tara 'yan iska ana ɗiban kuɗi ana basu, suna siyan irin kayan da muke sawa, suna ƙoƙarin su gasa da mu da kuɗinmu. Kai ka ne wa Allah aiki, ba za mu baka ba? Na ce ba zan karɓa ba. Ya ce, "Wallahi malam, sai ka karɓi kuɗin nan, ba haka ba za mu ɓata da kai har abada." Na ce, "Kawo." Ba wannan labarin na so in faɗa muku ba, sai menene magana da yake cewa suna ɗiban kuɗi suna ba su kuma suna gasa da su. Ashe suna lura, ka ɗauki kuɗi ka bashi, an zo wurin taro, irin motar da ka zo da ita ya lura ka zo da irinta, kai malami, kuma ya san shi ya ɗibi kuɗi ya baka, sai ga to ya zai ɗibi kuɗi ya baka ka yi gasa da shi. Har shi ne daga ƙarshe ce sai su je su nemi kuɗin su zo su yi gasa da mu.
Yallaɓai ya sa agogo iri kaza, kai ma malami sai ka ce wai irin shi zaka sa, wai in ba ku sa irin su wai ba za a mutunta ku ba. Ai tun a jahiliyar jahilan yan bidi'a an san kayan malamai daban, na sarakuna daban. Yanzu wai malamai ne sun koma suna son duk kayan da sarakuna ke sawa, duk irin agogo, duk irin handset, duk irin kaza, wai su ma irin wannan za su kai. Har ya kai yau daga cikin sakarkarun matasan malamai akwai wanda wai shi abin da yake so, duk wani gwamna, duk wani darakta da ya saki matar shi, shi kuma irin wannan zai je ya auro. Kai ka ji wawa, ka ji wawa. Wai shi yana binciken wace gwamna ya saki matar shi, wani darakta, wani famsi, wani kasaitaccen dan boko, shi kuma ita zai je ya aura. Shi ma yanzu yana auren matar gwamna. Wani kaji wawa mara manufa tuma. Allah ya kiyaye. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.